To ga karatun zai zo. Wuraren da aka ruwaito ga sunan na kawo ratatata shafin gaba ɗaya maraji'u ne, saboda girman maganar na faɗaɗa gun maraji'unta sai mu tafi a duba a hankali. Wannan shafin na 330 din maraji'u ne, tun daga farkon fasalin har ƙarshe maraji'u ne kawai. 331 shi kuma sulusin shafin maraji'u ne. Kenan maraji'u sun lashe wancan shafi, sun kuma ɗebi kaso mai yawa a wannan shafi. To amma sa aktafi fi tarhisi hadha al-hadith al-mutawatir al-mutun allati sahha isnaduha inda an-nawasibi. Zan takaita gurin ciro nassin dan da maraji'un da yawa za mu kawo waɗanda su sun yadda sun inganta, dan kan mu tsaya rigimar ingantawa. Liyakuna ablagha fil ilzami inda ar-radd ala abadil ibn Taymiyyah an-nasibi, domin wannan shine zai fi isuwa mutuƙa gurin mai da martani kan ƙarairayin da shi Ibn Taymiyyah yayi wa imami, wa atida'atihi as-sabiqa, da farmakin sa kan imami wanda ya gabata a baya. Wallahi ta'ala as'alu tawfiq wa bismi ta'ala aqulu, Allah nake roƙon dacewa kuma da sunansa nake cewa. Ga hadisi na farko jama'a. Rawa Abu Bakrata annan nabiy sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin sajidin. Abubakar ya ruwaito cewa, ku gane ba Abubakar ba, Abubakarata daban, Abubakar daban, shi ma sahabi ne, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin sajidin, ya wuce wani mutum yana sujjada, ko yin daliku ila salati, annabi yana kan hanyar tafiya sallah, faqadha salata wa raja'a wa huwa sajidun, annabi ya je sallah ya dawo, a halin wannan mutumin yana cikin sujjada bai dago kai ba. Shine haqiru ahadukum salatahu, aka bar shi a sujjada har aka gama sallar gaba ɗaya, aka kuma dawowa shi bai gama sujjada ba. To in wai da mazhari za a rudi mutum gashi. Faqala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi da 'ya'yan gidansa ya ce, man yaqtulu hadha, wa zai kashe wannan? Faqama rajulun fahasara an sa'idaihi, sai wani mutum ya tashi ya janye dantsansa biyu, fakhtar da saifahu, ya zara takobinsa, wa hazzahu, ya girgiza shi. Wa qala, ya ce, ya nabi Allah, bi abi anta wa ummi, ya ma'aikin Allah. Bayan yayi damarar tafiyar kuma sai ya karaya, ya ce, bi abi anta wa ummi, kaifa aktulu rajulan sajidan? Gashi gaci in je in kashe shi, kuma gashi yana sujjada, ya zan iya kashe shi yana sujjada ya rasulullah? Ya shaɗu Allah ilaha illallah, ya shaida da la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Summa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, man yaqtulu hadha? Yace zauna, wa zai je kashe shi? Annabi dai yana nan kan aqidar a kashe wannan mutum. Fa qala, ya nabi Allah, kaifa aqtulu rajulan sajidan yashhadu an la ilaha illallah? Ya zan kashe mutum yana sujjada ya kuma shaidar da la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu? Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, wallazi nafsu muhammadin biyadihi law qataltumu lakana awwala fitnatin wa akhiraha. Ina muku rantsuwa da sarkin da yake riƙe da raina a tafin ikonsa, da kun yi abin da nace kun kashe wannan mutum, da shine fitina ta farko, shine fitina ta ƙarshe, da daga shi ba wata fitina. Duk fitinan nan da ake fama, duk alandayan nan na kwaran kwatsar da ake, duk dalilin wannan mutum ya tsallake. Annabi ya ce da addinin kawai za a ta yi sai da ku shiga da neman abinci, amma rabe-rabe babu. Wani rabe-rabe ku sani ya fa na fahimta, har na fahimta, har na fahimta akwai dalili da ya nuna haka. To a duba majma'un na Haisami, aga ya ce Ahmadu ya rawace shi da Dabarani, rijaluhu rijalus sahihi, isnadinsa daidai yake da hadisin da yake cikin Bukhari. Ya zo a wata riwaya, ita kuma abin da take cewa ta Abu Sa'id, a nan an sarra da sunayen waɗannan mutane guda uku. Faƙala ana ko ƙala anna Ababakarin as-Siddiq ja'a ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah. A wannan riwaya ta Abu Sa'id kenan, sayyidina Abubakar ya zo ya ce, ya ma'aikin Allah, Inni biwadi kaza wa kaza fa iza bi rajulin mutakhashi'in hasanil hay'ati yusalli. Ina zaza kaza sai na ga wani mutum mai kama kaza mai kyan kamanni yana sallah cikin khushu'i, ma'ana ya narki a sallah tasa. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam zahab faqtul, wace tafi ka kashe shi, inji manzo Allah. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Umar, to wannan na sa ɗigo uku domin na yi tsallake ne dan in taƙaice riwayar, kusan abu ɗaya ne da wacce da wannan. Sai na Umar shi ma kuma faɗa, annabi ya ce zahab faqtul, je ka kashe shi. Fa dhahaba Umarun fara'ahu ala alhali allazi, ala alhali allazi, ku get kusa alif da lam, ala alhali allazi ra'ahu Abubakar. Sai Sayyidina Umar ya je dan ya kashe shi ma sai ya gan shi a yanayin da Sayyidina Umar Abubakar ya gan shi, yarda Allah tabbata gare su. Faraja ya dawo fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ya Aliyu idhhab faqtulhu. Annabi ya ce da sayyidi imamuna Ali radiyallahu anhu, ya Ali je ka kashe shi. Fa dhahaba falam yarahu, ya je bai tadda shi ba. Wane shi? Da an hadu da an kare. Faraja imami ya dawo fa qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, lam arahu, ban gan shi ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam inna hadha wa ashabu yaqra'una alqur'ana wa la yujawizu taraqim. Manzo Allah ya ce kun ga wannan mutum da shi da mutanansa da shi da almajiransa, to za su dinga fakewa da Qur'ani, za su dinga karanta shi amma bai wuce munduwar wuyansu. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, suna fita daga addini yadda kibiya ke fita daga baka, shi yafi kyau a fassararta. Suna cewa daga abin harbi, na'am, amma mafi kyau daga bakarta. Summa la ya'uduna fihi, sannan ba za su dawo ciki ba, hatta ya'uda samu fi fuqihi, har sai kibiya ta dawo cikin kwarinta. A harba kibiya ta kwana ta dawo ta shiga kwari. Faqtuluhum hum sharrul bariya, ku kashe su in sun bayyana, domin su ba za su raga muku ba, za su ta kashe ku, ba ruwansu da sallar ka, azumin ka, hajjin ka, sai dai ka zama cikin su kawai. A riwayar Anas, wanda riwayar Abu Sa'id al-Khudri kenan, ta Anas dan Maliku, sai na qala Abu Bakr, sai na Abu Bakr ya ce wajadtu ar-rajula yusalli fa hibtuhu, na datsu ne shi ma za a gane dige dige, na datsu iya inda aka saba a lafazi. Ya tafi ya je da dawo ce da manzon Allah, ya Rasulullah, na je na tarar da shi yana sallah sai mun kwarjini, sai na ga kwarjinin sa. Wa qala Umar mithla zalika, sai na Umar shi ma ya tafi dawo ce ya Rasulullah, na je mun kwarjini, ya mun kwarjini, na kasa kashe shi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyukum yaqumu ila hadha fa yaqtulahu, waye a cikin ku zai iya tashi je kashe shi? Fa qala Aliyun alaihi salam, imamul a'immati, asadullahi al-ghalib, laysul kata'ib, Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce ana ni zan kashe shi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce anta lahu in adraktahu, kai kam zaka kashe shi amma in ka tar da shi. Inda rigimar take a katar din, na san kun haɗu ba zai kai ba, amma rigimar a za ku haɗin ku ji fa. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai shugaban halitta ya ce a aka tattara, to na yi tsallake kenan, an talahu in adar fa zahaba aliyun falam yajidu, Imam ya tafi tara wayan bashi. Faƙalar Rasulullah aka tattar rajula, sai a manzo Allah ce ka ku kashe shi? Qala lam udrik aina salaka min al-ardi, ban ga ina yayi ba ban kasa, da na bi shi, da na san inda yayi a ban kasa ya Rasulullahi, da na ban da sai na tadda shi, amma na je kuma ban san inda yayi ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce law qataltahu makhtalafa fi ummati isnan, da ku kun haɗu ka kashe shi da shi kenan, musibar al'ummata da za ta zo da babu ita, da an share ta, mutum biyu da ba za su saba ba, da ba salafiya ba marganiya ba khawarijiya ba qadariya ba murji'iyya duk waɗannan da kawai sai riyadul janna. Wallahi da kawai mu ne sai dai mu ta riyadul janna, ya ana ya ana. To sabaqal sayful sabaqal me suke cewa qadaru sayfa ne, kaddara ta riga fata, an riga an rubuta.
To Allah ka sanya mu duk inda aka cuɗa, duk inda aka murgina, muna cikin magaskata tare da gaskiya. A riwayar Jabir, kun ji riwayar Anas, to ga ta Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, kakana ne shi wannan sahabin. Wai ba na kara ba, na haihuwa. Sai na Abubakar ya ce ana. To kuma anan za ku san wato kariyanmu da silke da muke ga sahabbai da ‘'ya'yan manzo Allah a jini ne, domin shi ma na cikin wanda suka yi silke ɗin. Ya shiga cikin daga da kyau ƙwarai kuwa. Ana ya ce, ƙala Abubakar, sai na Abubakar ya ce ana fa zahaba fa waje da wuƙa da haɗa ala nafsi haɗatan, sai tare ya yi wa kansa, ya kiwe kansa da zane, wa wa yusalli fiya, yana sallah a cikin zanen. Falamma rawa ala zalika alhali raja'a wa lam yaqtulhu, da sayyidina Abubakar ya ganshi a wannan yanayi ya dawo bai kashe shi ba. Na kuma datsewa zuwa faɗin sa, fa qala Aliyun, Sayyidi Ali yace ana, ni zani na mana datse isnad lafza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anta wala araka tudriku, yace kai kam zaka aikata amma bana jin zaka tadda shi. Fan dalaka fara'ahu qad zahaba, ya tafi tare ya tafi. To waja fi riwayatin inda Ahmad wal Bazzari wat Tabarani bi ziyadati, a riwayar Ahmadu dan Hanbali da Bazzaru da Tabarani sun ƙara haza wa asabu yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya, a riwayar Jabir din ci kuma la yata'allaquna min al-islam bi shay'in. Shi wannan mutum da kuga yana ta sallan nan yana bi na yaƙe-yaƙe, kun raina ibadar ku in kun ga tasa, to da shi da jama'arsa yana da mabiya, dukansu za su fita daga addini kamar da kibiya ke fita daga bakatta, sannan ba za su kuma ta'allaka ba da wani abu na addini. Amma a zahiri ana ganin sun fi ko addini, sai dai ba su ba addinin kuma. To ba a ji da kyau. Agun Bukhari, Muslim, Ahmadu, Bazzar, Tabarani ba da zakar ba da zikiri amrul ganima da suka hadisin ganima. Qala Abu Sa'id al-Khudri yace fa qama rajulun ga'irul ainaini, wani mutum ya tashi mai kwarmin idandina, mushriful wajnataini, mai tudin goshi, nashizul jabhati, mai faɗin jabha gefe da gefe na goshi, wajnataini kuma kundukuki, shine kumatu, kundukuki, mushriful wajnataini, mai tudun kundukuki, kasul lihiyati, mai kaurin gemu. To ashe kun ga gemun dama shi ma duk tun daga asalin. Mahaluqur ra'si, ya aske kansa kuma. Mushammirul izari, ya dage kafan wando. Al-izar tunda su sun kisa sa izar din, sun kisa sa izar kuma yanzu kun san akan izar din ne a Babil ɗin nan, wai lallai lallai su ba za a shiga aljanna ba sai an dage kafa wando dan tsabar rigima. To za mu gauraya. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faƙala sai ce ya Rasulallah ittaqillah, sai ce ya Rasulullah ka ji tsoron Allah. Ai zuwa faɗin sa sallallahu alaihi wasallama sai annabi da aka ce za a kashe shi ce a'a, ya kharuju min di'i hadha qauman yatluna kitaballahi ratban. Ai ba shi ba ma, akwai wasu yana da zuriya a tsatsansa yanzu akwai su. To kun ji wannan karatun yana nuna mana ma ba wai limamin su bane kawai, kakansu ne kuma na jini. Di'i addi'i ma'anarsa as-sulbu, tsatso. Malam na cewa fatuba lakum ahlal busadi innakum min ad-di'il asna allazi kana samiya tajawaza hadd al-madhi hatta ka'anna man hajahu wa man asna alaihi tasawaya. Ad-di'u as-sulbu, tsatso tsatso. To daga tsatsansa za a fidda mutane da suke karatun alƙur'ani raɗban ɗanye shatab, ma'ana ƙwararru, an haddace su ne suke na ɗaya in an je gasa ratatatatatatatata. Sai dai la yujawizu hanajirahum, ayyakan baiwar a makogwara ne, ba ta shiga zuciya.
Allah ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu. Annabi ya ce kun san qatlul mu'mini? Suka ce ya Rasulullahi sai kaga. Ya ce to ba lalle sai ka sa takobi ba. Wannan na cikin hadisan da yau na rubuta musu. Ya ce yana daga kashe musulmi ka ce masa kafiri, shi ma daidai yake da kashe shi. Ma'ana wannan hukunci jaza'u jahannamu khalidan fiha ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban alima, to tana nan kan duk wanda ya kafirta musulmi. To yanzu wanda ya imani da alkur'ani da hadisi ya zai iya kafirta musulmi? To me yasa suke iya kafirta musulmi? Saboda qur'anin nasu a makogwara ne, hanin da ya ba ruwansu da hanin. Innamal mu'minuna ikhwa, sun ce a'a sai kai uluhiyya, rububiyya, asma'u da sifatu. To ita shi kuma wannan tauhidin abin nan ne wannan da ba custom duty ake cewa sumogal, dan sumogal ne, ba dan oda ba ne. Wannan tauhidi dan sumogal ne, ba custom duty, wallahi bai da custom duty. Ina rantsuwa domin wai in suna da amsa su ban, wallahi bai da custom duty. Domin inda za ka raba, annabi ya ce wai tauhidi akwai na uluhiyya, akwai kai na rububiyya, sannan na uluhiyya, sannan sunaye da sifofi, sannan wannan su ku haɗu aka samu tauhidi. Wallahi tallahi ba wai maganar babu a zamanin annabi da sabon annabi ba, duk karnin da ya girma Ibnu Taymiyya ba san wannan tauhidin ba. Aljanna ta fara ne daga karnin 8 a wannan ta'arifin. Da karnin 8 aka kirkiri wannan, bayan shekara 800 da wucewar sahabbai da shugaban halitta. Ba ka samun wannan maganar rabawar uku a littafin da ya girmi karnin 8, babu ita. Na musu bonanza wannan tintini, na ce raba wannan uku in kuna da ita a littafin da ya girmi karnin Ibn Taymiyyah ku kawo ta in shiga salafiya. Ku kuke magana kullum mu da satin bid'a, kuma kun zo kun gurgunduma bid'a a gurin da ba a yadda ko nassi mai rawa-rawa ai amfani da shi ba, ballantana maganar wani mutum irinmu kawai ya ci ya koshi ya raba Allah gida uku. Qul huwallahu ahad. Duk wanda ya ce muku akwai wani rububiyya, uluhiyya, asma'u da sifatu, ku ce masa ƙarya yake inji ni. In kuma ba ƙarya yake bai kawo gun da annabi ya ce tauhidi ya rabu rabo uku. Ina hadisin? Ba annabi ba sahabi, kawo mun sahabin da ya ce tauhidi ya rabu rabo uku, uluhiyya da rububiyya da asma'u da sifatu, kawo hadisin. Ba ma sahabi ba tabi'i, ba ma tabi'i ba tabi'u tabi'i, ba ma tabi'u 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 tabi'i. Kawai kuma da mutane yaran wani mutum. Karatun nan da ya mun yi, wallahi duk fannin da ya karanta Allah na karanta shi, wallahi al'azim. Kuma ba ban zance da alfahari ba ne, zance ne da godiyar Allah da nimarsa. A yau duk kujera da Ibn Taymiyyah hau zan iya hawan irin ta kowace. Kuma wanda yake ganin ba haka ba ne ya gwada ni, amma kakka rudu da kalata, kakka rudu da ɓangare na, kakka rudu da kowane miza kai ita ce agunka ka auna da ita. Amma ina gaya maka ka san wannan ya karatun da ne a littafansa na ga iya zurfinsa baya ban tsoro a kowane fanni. Dukan fannin da ake buƙata addinin musulunci na gane iya zurfinsa baya ban tsoro a ciki. Don haka ba wani mutum da zai zo mana da sarransa ya zama addini. Raba tauhidi gida uku aikin banza ne. Allah ɗaya ya sani, rabbu shine ilahu, ilahu shine rabbu, rabbu shine ilahu, ilahu. Kai ku ji ni da kyau, ita kalmar sifar ma wallahi ba ita a nassi. A nassi daga annabi ya ce Allah yana da sifa, ya tabbatar da sifar, sunan sifar. Idan da ɗan da zai iya kawo min sunan sifa daga bakin annabi da ya raba wa Allah, ina jiransa daga yau zuwa ranar gobe. Da haka mutane ku bar mu ku yi addinin ku mai namu. Mu tauhidin da muka gane shine wannan na cewa Allahu ahad as-samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Wani kasuwarsa uku, Allah ce la taqulu salasa, ba mu a wannan tafiya, ba mu hana ku kuyi ba.
In nawa za ku raba, ku raba, akwai wanda suka riga ku. Amma wannan rabawa uku, rububiyya, uluhiyya, asma'u da sifatu, wallahi tallahi billahi ba ɗan da mace ta tsuguna ta haifa da zai kawo wannan rabawar a cikin nasi. Allah bai yi wannan ɗan ba, ba shi. Allahu ahadu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Shikenan abin da Allah ya faɗa. Wani wai rububiyya, wani uluhiyya, wani wallahi ƙarya ce, ƙarya ce ta banza da ta wufi. Ƙarnin bakwai, ƙarnin takwas aka ƙirƙire ta. Sama da nan ba su san wannan rabe-raben ba. Amin, saboda ma'aiki. Wannan kenan. Sannan mu koma cikin ya ce la jawda najrahum kama yamruqu samu min ar-ramiyat la in adraktum la aqtulannahum qatla samuda. Wannan riwayar Bukhari ce da Muslim. Sai Amru dan Asi ya ƙara a riwayar Ahmadu dan Hanbali, kullama kharaja minhum qarnun qudi'a, duk sanda wani ƙaho ya tsiro cikin su sai a datse shi. Kullama kharaja minhum qarnun qudi'a, duk sanda wani ƙaho ya tsiro a datse shi. A wata riwayar qata'ahu Allah, Allah zai datse shi. Hatta adda ziyaratan ala ashari marratin, sai da annabi ya maimaita ƙaho ya tsiro a datse, ƙaho ya tsiro a datse, a datse ya tsiro, a datse ya tsiro, sai da ya faɗa sama da sau 10. Yana ishara ga me? Zarcewarsu. To daga nan ne ku riƙe wannan a amsoshin da za mu ba wa shi gwanin nasu. Yana cewa rundunarsu ba ta gushe ba, tana ƙarfi. Ya annabi ya ce dama in suka bayyana haka za a yi ta yi. Ai ya faɗa, na mu'jiza ce. Ai annabi dama ya faɗa ba za a murƙushe su ba. To dan an buga da Muawiya a Sifinu ba a murƙushe shi ba, gaskata annabi. Dan an buga da Yazidu a Karbala ba a murƙushe shi ba, gaskata annabi. Dan ana ta bugawa da magadansu, wannan ya fito a ƙure shi, wancan ya fito a binne shi, wancan ya fito, mu'jiza ce. Amma kuma za ku ta shan wuya domin za a yi ta ƙure ku. Sai dai kuma da hukuncin ƙudura an rubuta ku ta daɗa tsurowa kuma. To sai dai kuma wannan tsurowar da kuke ba abin tsoro ba ce, domin duk wanda ya tsuro ɗin ba tuba ya ba wuta zai tafi kuma. Allah ta'ala ka ƙaddara wa al'umma tuba. Kun jin ji Amru ɗan Asi abin da ya ce, hatta ya kharuja dajjalu fi baqiyatihim, a ƙarshe cikin wannan tawaga dujal zai bayyana. To me neman ya san a ina dujal zai fito gata. Waɗannan masu karaɗi da ƙur'ani, masu ƙafulle a gun sallah da iya yi, masu raina wa mutane suna ganin kowa ya ɓata sai su ne shiryayyu, masu halatta jinin musulmi, suke bayyana gaba da ‘yan uwansu musulmi, suna ƙaunar kafirai. Shehu Alawi jiya ne wa iyayenmu mata maulidi shekaran jiya nake ba su wannan bayanin, don an zo wani karatu da ya kama da wannan matsalar. Na ce to ku fa sani ga abin da maza Allah ya faɗa ya gaskata. Ya ce waɗannan mutane daga bayanan su sai dai su dinga sauƙi, amma ba za a nike su ba, kuma za su ruƙe maƙogwaron haramin Makka da Madina. Duk yana cikin hadisi. Na'am. Ƙwarai. Eh, ya faɗa. Dan manzo Allah korar da yake faɗa ya ce alƙiyama za ta tashi ba sai karnuka sun dinga shiga ta nan suna fita ta nan a masallacinsa, sai karnuka sun dinga shiga ta nan suna fita ta nan. To ku koma cikin hadisin Khawarij za ku ji annabi yana ce musu kilabun nari, karnukan wuta. Sai aka zaci wai wani lokaci za a yi ne da zai kare zai samu gata ko karnuka su yawa su gagara control su dinga shiga. A'a, wannan ba su taka shi da silifas ɗin nan da jallin liɓi, suna cewa ice ne, ice ne, ice ne, ya mutu. Ka juya ka gaya wa Allah ya mutu, ice ne. Yana na hadisi kilabun nar. Na su ruɗuwa da wannan, su je su ɗebo a ƙidu sababbi, su ɗebo tuntunu, su raina manzalar da su kafirta iyayensu. Ga kuma hadisai annabi ya yi bayanin abin. Ɗi daga duk mutumin da zai je a hankali. To ya ce dujal a cikinsu zai fita, amma kun ji dai sifar gata, sifar gata, kuma a cikinsu dujal zai fita.
A lafazin Ahmadu dan Hanbali da Bazzaru gun Abdullahi dan Amru dan Asi har yau ya ce inna fi ummati ashbahu hadha yaqra'una alqur'ana, akwai wasu za su zo ire-iren wannan al'ummata, la yujawiz tanaqirim, suna karanta qur'ani an bai wuce makogoran su. Fa in kharaju faqtuluhum, in sun fito ku kashe su, ma'ana za su yaƙe ku, to ku kare kanku kuma ku yaƙe su. Na ce zan muku bayani kan faqtulu ko qatilu a istilahin manzon Allah. Mutane da yawa ba su fahimta ba, har da yawa daga malamai. Umirtu an qatilan nas, na ta annabi ya ce a fada mutane da yaki, ba haka ba ne, ba haka ba ne. An uqatila nan a nan aka kuskure. An ji ko? Anan aka kuskure. Yanzu nan muka karanta ta da ku, ya ce manya qatul da Allah ya faɗa, ka ce masa kafiri ma qatulu ne. To ashe kalmar qatulu tana da ma'anoni, ba sharaɗinta a zara takobi ba. Ga karatu ƙarar hadisin Tabuka da ya gama yaƙin takobin ya dace ƙaramin yaƙi ne ga babban, aka ce wanne ce yaƙi da zuciya, ya ce shi ne babban yaƙi. To shi ne yaƙin da ke cewa an umarci na yi, wannan babban yaƙin yake magana. Shi wannan ƙaramin yaƙin sai a halin dole na takobi, amma yaƙin da yake nufi na kira zuwa ga Allah, yaƙi na gyara zuciya, shi ne yaƙin da ke cewa umarce ni in ta yi hatta ya ƙulu la ilaha in ta kiran jama'a ga Allah, ba in yaƙi mutane ba, in kira mutane. Amma wannan saboda faɗin matsalar da yadda na ga ingarmun ma manya sun faɗi a wannan, suna zaton ƙatilan nan ana nufin a ta sare-sare mutane su musulunta ko suna ƙi ko suna su, wannan ba haka ba ne, ba haka ba ne. An sha Allah za a yi karatu musamman akan matsalar yaƙi a musulunci da ma'anarsa. Jama'a za mu tsaya nan, amma kafin mu je gun yar, tunda na ga nasin da ɗan nisa, in haɗe karatun, don watakila yanzu wani wannan karatun zai je masa yana wata duniyar, ba dole ji na gaban ba, bai ji yar ba yanzu. Ina ta fito da riwayoyin ne don mu fitar da yar a ƙarshe. To yar dai ita ce an tura imami je ka kashe shi, amma ba na jin za ka same shi. Da ya je ku bai same shi ba. To hawariju la'anatullahi alaihim, daga nan ne suka samu alaƙar tausasawa da bayyana ƙauna da suke ga Sayyidina Abubakar da Umaru, saboda annabi yayi wannan bayani ƙarara, sun sani sarai cewa su da suka je, wato ƙarfin imaninsu bai kai sun iya wannan abun ba, domin ai dama zartawar tana baya da daidai da ƙarfin imanin ka ne. Da suka je suka gansu a wannan yanayi ba su tsoro, kamar da suka faɗa da lafazinsu, fahimtuhu ya bani kwarjini na kasa. Amma annabi ya ce da Imamu Ali ya je shi ba zai ga wannan kwarjinin ba, ma'ana ƙarfin imaninsa shi ya wuce nasu, ta zai kashe su shi. To wannan shine sirrin alaƙarsu da hawariju, ku kiyaye wannan. Shi yasa hawariju suke raga musu. To karatu na biyu ga shi'a ne da nake son su kuma su gane me yasa ba wai wani tsoro ba ne yasa ko ba da baya ne ko finmu suka yi ƙaunar imami. A'a, mu muna tsaya ne daidai da nassi. A nan akwai wani karatu da ya kamata shi'a su gane shi. Lamarin nan na rigimar hilafa al'amari ne rabbani, tsari ne na ƙudura kawai. A cikin wannan hadisin akwai ishara ga maganar hilafa. Wa zai yi? Abubakar ya ce ni, ya tafi, shi yasa ya zama halifa na ɗaya. Amma bai iya kashewar ba, don haka bai hana a saba ba. Wa zai iya? Umar radiyallahu anhu ya ce ni. Ya tafi ya kasa, don haka shi ma bai iya kashe fitinar ba, amma ya hilafa.
Sai wa? Aka ce sai Ali. Ya ce banjin za ka tadda shi, ma'ana ba na jin za ka hau gadon yadda kake buƙata kai maganin abin kana fitinar bayyana. Kai kam ma'ana inda an rubuta ka arabin da za ka hau a farko. Dan da ya hau a farko ba za a rabu ba. Dan me? Yanzu wannan rabuwar ai cancanta sace ta kawo ta ake. Yau da shi ya hau duk haɗuwa za a kai. Na ɗaya kenan. A ilimance ba wani wanda zai ba da wata fatawa da bai santa ba. Domin kun ga yana gefen a ɗan rakiya a mazaunin fada yake, hakimi yake, amma sarakunan fadar radiyallahu ta'ala anhum suke neman fatawarsa ya warware musu mushkiloli. Kun ga da shi ne a kai ba zai buƙaci ga fatawar wani ba, dan bai taba tambayar wani kan wata matsala da ta shiga mai duhu. Amma duk wani babba ya tambaye shi kan wani abu da ya shiga mai duhu kowaye, sai dai manzan Allah kawai. To magana ta biyu, me yasa ba a faɗi sayyidina Usmanu ba? To shine abin da yake buƙatar amsa. Me yasa ba a faɗi sayyidina Usmanu ba? Ba ana nufin ba halifa ba ne, na halifa ne shi ma na manzon Allah, yadda Allah ta tabbata gare shi. Amma me yasa ba a faɗe shi ba? To a nan kuma karatun yake cewa magana ake yi ta imkaniya. Don haka da aka ce da Abubakar je kai kasa, saboda me? Magana ake ta ƙudura kan Umaru ya je kasa, amma dai ya je, ba a faɗi sai na Usmanu ba, saboda shi bai sami imkaniya a hilafa ba. Allah ya girmama shi da hawa kujerar ma'aiki, ya samu wannan daraja, amma bai sami imkaniya ba. Madina tana hannun Marwanu ɗan Hakamu, shi ne da imkaniya a hannu. Sham tana hannun Muawiya, Iraki tana hannun Walidu ɗan Uquba. Saboda haka shi bai sami imkaniya ba. Ba wannan kisan ba wai ramzi ne, imkaniya ne a khilafa ake magana. Cewa sayyidina Abubakar zai ji na amje ka, amma ban jin zaka iya. Domin da ƙarshe annabi ya fito da yar cewa wannan mutum ramzi ne, dukkan barimar musuluncin, mustaqbalin musulunci yana tare da wannan mutum, silban wa ijaban. Da Abubakar ka kashe shi, khalas, musulunci da ya zauna lafiya. Da Umaru ya iya radiyallahu anhuma, da musulunci ya zauna lafiya. Sayyidina Ali zai tafi ya ce kai kam in ka cin mai magana ta ƙari, amma ban jin kuma za ka tar da shi. Da haka shi a su gani aka Allah ya tsara lamarin nan. Kuma wallahi karatun da yake cikin hadisin nan kenan. Kun ga ba wanda annabi ya kora a cikinsu, kuma da suka ce za su yi ce kansu ji ba, domin ƙofar buɗe take za su iya hawan kuma sun hau. Sai dai da so samu ne wanda zai mutsike fitina ya hau karagar ya taushe kowa, ya zama kai ya haɗu biyu ba su saba ba, da shi za a fi so. Shi ma annabin abin da ya fi so kenan. Dan gashi ya tara ja'in aje ya ce kai je ka, kai je ka, kai kam in ka sami aka je a ce to ya za a iya haka aka rubuta. Ina son shi a dan Allah su yi haƙuri. Na san ba su taɓa jin wannan karatun a bakin malamansu ba, amma su bi shi da kyau. In kuma ba su gamsu ba, akwai ta hanyar da zan bi da su wadda ina raja'in za su gane. Don haka mu muke kaddara waɗannan bayan Allah, al'amarin nan ba daga su ba ne, ba daga su ba ne, ba daga su ba ne. Shiryayyen al'amari ne daga mahalicci. Liya qadiyallahu amran kana maf'ula. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Qala rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.